Barkanmu da dawowa. Kafin mu je hutun rabin lokaci, malam ya bamu dogon labari da ya faru da wa'yansu da suka yi arangama da irin wa'yannan halittu na UFO, wanda yake akan same su nadiran a ƙasashen Afirka, America, a Sweden, a ƙasar a ɓangaren ma nahiyar Asiya akan samu. Sai dai a Afirka ɗin ma shi ma in a wasu shirye-shiryen malam ya gaya mana, don ba zan taɓa manta ba, akwai wata rana muna program a Liberty TV, wani ya kira mu ya ce shi tabbas ya taɓa ganin alien a saman dutsen Jos. Haka kafin ya je sai ya ga ya ɓace ɓat ne kaman abin nan da sauransu. Abin da nake so malam ya tambaya a nan shi ne, ina so in danganta wannan bayani naka da ci gaban da za a samu na zamani. Ka ce min su ba sa magana da baki, amma mutum zai fahimci me suke cewa. To bari mu kamanta shi da irin abubuwa na zamani na wayoyi da sauransu, wanda yake su kansu ba za ka faɗa abu da baki ba ne, a zuciyarka za ka ayyana abu, amma kuma sai ka ga sun baka amsa. Yaya dangantakan wayancan alien suke da wannan? Kamar su suke ba mutane ilimai ɗin kenan, tunda su Allah ya hore musu irin wancan abu. Kallon ka kawai za su yi, amma za ka ji murya a kunnenka ba tare da sun buɗe baki ba. To gashi wannan kuma an ce akwai wayoyi da aka yi da wayansu na'urori wanda ko da gidanka ne ka dawo, ba sai ka ce wutar lantarki ba, a'a, da zarar ka yi nufi a zuciyarka ɗakin ka wuta ya kama, zai ga wutar lantarki ya abin nan. Da zarar ka ayyana a zuciyarka TV ya kunnu, za ka ga wuta ya kunnu, wanda yake ana hasashe a cikin wannan shekarar ma already wani ya gaya min cewa already ma akwai su, sai dai ba su yi yawa ba. Ya kake danganta ilimin wancan alien ɗin da wannan abin da na yi bayani?
Eh to, ai kamar yadda muka ce, duk wasu ilimai da kake gani da suke faruwa, to ai su Turawa suna samu ne through the UFO, ta hanyar su ne suke samu. Kai wani abin an yi, in aka yi wani abin, kai kanka ka san za ka zanna ka yi ta mamaki, ka daɗe kana tunanin me yasa haka ya kasance. To su UFO, irin wa'annan iliman a gurin su kamar kusan tsohon yayi ne. Domin kamar yadda can baya muka yi magana, ba wanda zai ce maka duniya ga yawan adadin da ta zanna. Mu dai a kimiyyance dai ana cewa wai daga fashewan Big Bang zuwa yanzu about 13 billion years later, biliyan 13 da suka wuce. Wannan approximately, amma wannan according to scientists yadda suka faɗa, amma Allah sai ya san haƙiƙa. Amma ɗan adam ya fara rayuwa, a iya bincike da aka yi, to bai ida miliyan 1 da faruwar rayuwar ɗan adam a kan bayan ƙasa ba.
Lokacin da aka halicci Annabi Adam.
Eh, bai yi da miliyan 1 ba. Domin akwai wani scientist ana cewa Harun Yahaya, ɗan Turkiya, yana magana cewar mutanen da suka zo shekara 800,000 da suka wuce, structure ɗinsu, tsarin halittar ƙoƙon kansu da tsarin jikinsu bai canja da mutanen yanzu ba. Saboda haka kenan rayuwar ta daɗe, amma a iya bincike rayuwa bata wuce, bata yi da miliyan 1 aka fara yin ta. To amma su UFO fa, ba wanda zai ce maka ga shekaru miliyon da suka yi suna rayu da technology nasu, sai Allah.
Sai Allah.
Tun kafin a ce za a halicci Annabi Adamu akwai su fa.
To wannan su za mu iya cewa idan muka kwatanta yadda malaman addini kuka yi mana bayanin aljanu, a cikin kyaftawa da bismillah aljani zai iya gina maka abu. To kuma su wa'ancan ba aljanu ba ne su, saboda halittarsu da carbon ne, carbon kuma ba irin namu ba na
Ai suna da extra power da mutane yanzu ba su da shi. Akwai wasu sinadarai extra power da suke da shi wanda mutane yanzu ba su da shi. Saboda ai mun yi magana cewar idan mutum ya mutu, mu DNA ɗinmu ba irin nasu ba ne. Namu daban, nasu daban. To saboda haka ai according to DNA ana samun bambanci ne wajen ƙwayan sinadarin halitta ɗin. Don haka su suna daɗewa a duniya fiye da sauran mutane na yanzu. Amma abin da muke son mu gane, mutane su gane shi ne, wani mutum ya zo Ana tambayan shi, ya zo airport zai je wani ƙasa, passport ɗin shi da aka gani, sai ga ba ma na wannan zamani ba, irin kamar wasu abubuwa ne wanda suka faru shekara irin wajen 300 da suka wuce. Kuma yana jin yarurruka, irin yarurruka na duniya wanda suka ɓace ba a jin su. To kuma yana jin irin waɗannan yarurruka. Har ma dai ƙarshe aka kama shi aka tsare shi, saboda ana ganin kamar wani abu ya zo da wani abu na mugunta da sauransu. A ƙarshe dai aka neme shi aka rasa shi. Kaga UFO ne. Saboda haka sun daɗe suna ƙere-ƙere da sauran abubuwa, wanda yanzu mu a wurin mu wannan sabon abubuwan da Elon Musk yake yi, za mu ga kamar wani sabon abu ne, amma mu a gurin mu, amma a gurin su su wannan ba sabon.
Ƙauyanci ne ma.
Yawwa, a wurin su. Saboda haka Turawa dai suna kwaikwayon su yanzu, suna yin kwaikwayon jiragen su da sauransu. Wayannan abubuwa za ka ga wai an ce wai ga wasu alien daga duniyar wata da waye, wayannan duk ba alien ba ne, robot ne. Ba ai san asalin alien din ba ne.
Eh, wannan ko ana kamantawa. Kawai Ko sun karanta sai suka ce bari mu yi fim mu kamanta da mutane su fa'idantu.
Kamantawa ne.
Wato kamar nuni ne cikin nishaɗi.
Nuni ne.
Kamar drama ne a nuna maka, mun ba ku labari, to ga yadda abin
Yawwa, abun yake. So a irin mu da suka ɗauka, wani lokaci muna ganin su a cikin al'umma, ko a nan ma wani lokaci muna ganin su. Mu kamar ni ɗin, wani lokaci in matsala zai same ni, sukan zo kafin 5 minutes za su zo gurin. To kuma lokacin na aiki a FRCN, ai ba mun yi maganar cewar sun zo sun ce mini za a zo Rasa kuɗi ba?
Za a yi rashin kuɗi. Eh.
Ka iya tunawa?
Ka ƙwarai kuwa.
Duk wanda yake aiki FRCN, tsakanin newsroom
Wato rediyon tarayya Kaduna.
Eh, tsakanin newsroom in za ka tafi zuwa store inda muke ɗiban kaya, a between akwai studio 4, babban studio da ake shirye-shirye. Daga nan zuwa newsroom, a wannan between, in between studio 4 da newsroom, a nan ne suka min wannan magana. To saboda haka wannan ba wani abu mamaki. Ai sun taɓa zuwa Lagos 70s. Kuma baka manta ba, akwai wani ma something Abubakar, lokacin muna shirye-shirye a Liberty, sun zo sun sauka a Kano. Kano nan da ta Dabo. Ka manta ko? Har mu kace me yasa ban kawo shi an yi interview da shi ba?
Haka Abubakar.
Abubakar.
Yes.
Sun zo sun sauka a Kano. Ya gansu da jirgin su masu cycle suka sauka. To amma yanzu Allah ya masa rasuwa. Ina jin shekaru kamar ko wajejen shekaru kusan 5 ya rasu.
Koma a zamanance yadda muke yanzu. Abubuwa da dama muna gani a talabijin, musamman ma wannan kafa ta social media ɗin da sauransu, wanda yake yanzu duk inda ka tafi ba inda babu social media, babu da sauransu. Wani abun in ka gani, ko ƙere-ƙere ne, ta mota ne ko ta mashin ne ko ta menene, kamar yadda muka yi magana cewa nan gaba motocin da za a yi motoci masu tafiya a baina-baina, su ba a ƙasa ba, su ba a ainihin sama ba da sauransu. Ban sani ba, wa'annan ilimai ɗin shi ma za mu iya cewa daga alien ne suka karantar da mutane?
Ai duk wasu baƙin ilimi da ka gani, kaga America, su suke ba America knowledge, abin da ya shafi harkar engineering, kere-kere da wasu abubuwa na knowledge a zamanance na ci gaban kimiyya. Su suke ba wa China, suke ba wa Rasha.
To mu me yasa Afirka ba za a ba Najeriya ba?
Suke ba wa 'yan hatta Saudi Arabia, suna hulɗa da su, Saudi Arabia.
Eh, na taɓa ganin wani meeting da aka yi da abin nan. Amma me yasa to mu nan Afirka ba sa yawan mu'amala da mu?
Eh, ba su da yawa a Afirka, amma da can zamanin da sun yi zama sosai a nan Afirka.
Kamar Egypt ko?
Yawwa, da Egypt din da sunan South Africa da nake gaya ma, da su Zimbabwe, su Libya, sun daɗe, long time ago sun yi zama a gurin sama da shekara 100 da suka wuce, sun yi zama a wuraren ɗin. To amma ba wani abun mamaki ba ne, saboda ka san can ƙasashen da muka ambata ɗin nan, irin su Rasha, su America, irin su China da su India, irin su Saudi Arabia da makamantansu, irin su Japan, ai kaga ci gabansu very more in kai comparing da namu. To su inda ake ci gaba sun fi mu'amala a wurin.
Ka gani, inda ake cin gaba, ci gaba sun fi mu'amala, inda ci gaba ya zama mu sun fi mu'amala a wurin ɗin. Amma tunda abubuwa continuity ne, kar ka yi mamaki nan gaba ɗin kuma ka ga Afirka ɗin an samu irin haka ɗin, yanda ake so ɗin ya zo ya kasance. Amma dai duniya, rayuwar duniya continuity ne har a kai iya zangon da Allah ya ce an zo irin last day, ƙarshen duniya kenan. Daga nan ba za a ci gaba kuma da rayuwa.
To, Allah ya sa mu dace. Masu kallon mu, kun ji yadda muka zanta da Malam Yusuf Albani kashi na biyu dangane da wannan ilmai. Saboda haka duk abin da kake ji ko kake gani, kar ka yi inkarin shi. Musamman ma masu inkarin Pi, ai zai zo da tsada, ai yayi tsada, mutum dinga tunanin ta yaya ma za a ce ƙwara ɗaya. Don babban abin da yake damun mutane, malam, yanzu ana tunanin ya za a ce Pi ƙwara ɗaya kuɗin shi ya kai daidai kuɗin Najeriya miliyan 300 da wani abu da makamantansu. Amma kuma ba a tunanin cewa ƙere-ƙeren da ake yi wanda za a shigo yanzu kuma ba da kuɗi ƙalilan za ka same su ba. Kaga abin da mutanen kuma suka rasa ganewa kenan. Yanzu aka ce to an ƙero abubuwan da kai baka da kuɗin, sai dai ka zama ɗan kallo. To amma sai gashi kuma yanzu cikin rahamar Ubangiji, cikin hikima na Ubangiji, an baka dama ka mallaki wannan kuɗin da za ka sami siyan wa'ancan abubuwan. Sai ina ganin kamar ya kamata ɗan adam ma ya gode ma Allah akan wannan kyauta da Allah ya yi mishi.
Eh, to ka san akwai daƙiƙanci, akwai masu ƙaramin ƙwaƙwalwa kamar na kaza. Ka san ka abin da yasa nake dangana su da kaji. Su kaji yanzu nan idan suna cin tsaba ka kore su, kana kau da kai za su sake dawowa. To idan mutum na da irin wannan ƙwaƙwalwan, to dole ya samu matsala, ya rinƙa wahalar da kanshi. Allah fa shine zamani, kuma shi yake da zamani. Kuma abin, bari mu ba ku small example. Akwai Bill Gates, lokacin da yake mata mai tasowa a duniya, yana da kuɗi, shekara 10 lokacin ba wanda ya sha gaban shi a kuɗi. Ya ga wata yarinya, ya zo airport zai je wani ƙasa, ya gaji. Yarinyar nan ta zo ta ce ta gan shi ya kwanta haka, irin dai da ganin mutum kasan ya gaji. Ta je gurin iyayenta, suka ba su dala 1, ta ba su, suka ba ta. Su ma ce mata mai za ta yi. Ta zo ta ba Bill Gates, ta ce, "Ka karɓi wannan dala, ka je ka samu abu mai sanyi ka sha, jikinka na buƙatar abu mai sanyi." Bata san ya fi kowa kuɗi a duniya lokacin ba. Bill Gates ya tashi ya ce ya san ƙaramar yarinya ne, bata wuce irin 10 years ba. Ya ce, "Na iyayenki?" Ta ce ga su. Suka je gurin iyayen, gaishe su, ya ce, "Na gode, yar ku ta min alheri. Ku mutanen ina ne?" Suka gaya mai, "Ku ban address na." Suka ba shi address. Wannan fa magana ana yin wajen kusan shekara 30 da suka wuce. Through address ne sai jirgi ya zo, kowa ya to bye bye, kowa ya kama gaban shi. Through address din, through address din, wannan address din da aka ba da, bayan Bill Gates ya da America, ya tura ma yarinyar dala miliyan 100. Yarinya yar karama, dala miliyan 100 wajen shekara wajen kusan 30, kai converting to Nigerian money. Yan jarida suka zo suna conference da shi, don me zaka ba wannan yarinya karaman kuɗi haka, karaman yarinya ka ba ta wannan kuɗi ba? Sai ce, eh, yarinyar saboda inda za ta zama mai kuɗi za ta ji tausayin mutane, za ta taimaki mutane. Wannan shine ya ce rabona da a bani kyauta har na manta. Na ma sa nan dala a cikin glass don ya zama record, ya zama tarihi.
Akwai karatu a
To yanzu mutanen su gane, kai da kake tunanin ba za ka iya samun kuɗin kaza ba, to ya aka yi wannan yarinya ta samu dala miliyan 100 wajen shekara kusan 30 da wuce, kai converting su Nigerian money? To saboda haka zamani ne, Allah ya rubuta cewar ga hanyar da za ka samu kuɗi, kuma Allah ya rubuta ga hanyar kai da za ka samu. To kai wani irin abun nan ne da ba za ka iya ganewa?
Wato masu kallon mu, malam ya gaya mana kalubalen mu. Duk ma mai inkarin Pi akan wannan, to yana kalubalantar Allah subhanahu wataala ne tsakani da Allah, malam.
To.
Based on wannan bayani da kai, muna kawai ba mu ma yadda ma cewa Allah zai iya mana wannan abu. Gaskiyar magana ke. Saboda in kana da wancan tunani, ka ajiye wannan tunani naka. Da fata abubuwan da muka ji za mu amfana.
In kana son ma in ƙara ma wani, ƙara maka wani.
Za mu ajiye akan menene?
Akan wannan irin wannan mutum ya ga kamar shi ba zai iya samun kuɗi ba, sai kuma Allah ya kawo masa hanya cikin short.
To mu bari zuwa lokacin.
To Allah ya kai mu.
Amin, insha Allah. Allah sa kar ka manta, malam.
A'a.
To na gode.
Allah.
Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu ɗaura in Allah ya so ya yarda. Saboda haka bayan Allah, a ci gaba da mining, ba gudu ba ja da baya, kuma ka riƙe kayanka har lokacin da za ka amfana da shi. Da fata Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum.